أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قالوا ما هذا إلا رجل يريد أن يصدكم، قالوا ما هذا إلا رجل يريد أن يصدكم عما كان يعبد آباؤكم. وقالوا ما هذا إلا إفك مفترى. وقال الذين كفروا للحق لما جاءهم إن هذا إلا سحر مبين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الخلق أجمعين، محمد وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم يا عليم يا حكيم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. Allah ya ce, wa idza tutla alaihim ayatuna, idan aka karanta musu ayoyinmu. Wa yake karanta ayoyin Allah? A bakin wa ake jin zancen Allah? Mai karantawa manzan Allah ne. Idan manzan Allah ya karanta musu ayoyinmu kenan, idan suka ji ayoyinmu daga bakin sayyidul khalqi, haza illa rajulun. Wannan usulubi ne na rashin kirki a tsarin maganar. Ma haza din bai kamata su ce wa annabi ma haza ba, domin a ka'ida in ka ce haza ga abin da baya nan kamar wani wulakanci ne. Sannan illa rajulun, ma haza, wannan mutumin, ka gani, bai zama ba illa rajulun, sai wani mutum kawai. Subhanallah, sun san waye shi, ai ba wanda ba su sani ba ne suka ce masa rajulin, suka nakara rajulin din wani mutum kamar wanda ba su sani ba. Amma duk da haka usulubi na kaskanci da wulakanci ga waɗanda suke gaya wa magana, dan nan lacca ake a nan. Ƙalan lazina kafaru gawa ga 'yan uwansu kafirai, kamar a haɗa nan gaba ɗaya a haɗa lacca, za a yi lacca a kan annabi Muhammadu. To in sun haɗu me suke ce musu? Ƙalan lazina kafaru ma haza, wannan wanda kuke jin ya bayyana ɗin yana cewa kaza kaza, ba kowa ba ne illa rajulun, sai mutum. Bari ku ji abin da yake. Su saurari annabi Muhammadu, kar su saurari alqur'ani, su ƙaryata qur'ani, su ƙaryata wanda ya zo da qur'ani, su ƙaryata wanda ya ce qur'ani daga wurinsa yake. Wannan shine duk abin da suka yi. To.
وما آتيناهم من كتب يدرسونها وما أرسلنا إليهم قبلك من نذير.
Ito duk wanda ka ji yayi irin wannan, an zo da abu kyakkyawa kuma ya ƙi karɓarsa, to lallai akwai ɗayan biyu: ko dai ya zama cewa yana da wani irinsa wanda ya fi wannan, sai ka ce to me zan yi da wannan bayan ina da wani irinsa? Allah ce ma atayna min kutubin yadrusunaha, ba mu saukan musu da wani littafi ba. Mutanen Makka ba su da wani littafi bare su ce a wannan littafin suka karanta suka ga abin da ya fi naka. Kaji ɗaya? To tunda ba wannan, saura me? Saura ya zama ba a littafi ba, wani irin ka ya zo ya gaya musu cewa shi abin da ya zo da shi shine gaskiya, naka ba na gaskiya ba. Yace to wa ma arsalna ilaihim qablaka min nazir, kuma kafin kai ba mu aiko wani manzo da ya zo ya gaya musu wani abin da ba shi kake faɗa ba. To ta ina suka samu wannan kenan?
Ba littafi da suka karanta, ba annabi da ya zo ya ce ya saba maka. To ila mustanada liqaulihim, ba madogara a cikin magana su gaba ɗaya, sai me? Sai san ransu kawai. A ina suka samu? In dai a wajenmu ne, ba littafi, ba mu aiko littafi ba, mu ne masu aike ko ba mu aiko ba. Idan annabi ne, mu ne masu aiko annabawan, da ni ne mai aikowa ko ban aiko ba. To ya ake, me ake ciki? Kun ga a rimnin wannan maganar akwai lallashin manzan Allah cewa kakka damu, ba wata hujja da suke kanta wadda sai sa suke karyata ka da suka dogara da ita in ba san ransu ba. Ba littafi, ba manzo, sai me? Sai san rai kuma. To.
وكذب الذين من قبلهم وما بلغوا معشار ما آتيناهم فكذبوا رسلي فكيف كان نكير.
Wa kazzaba alladhina min qablihim, Allah ya ce waɗannan mutanen sun ƙaryata manzannin da suka zo kafin kai ya Rasulallahi. Ba kai kaɗai ba, kaga alamar akwai tasiliya ɗin ko? Ba kai kaɗai ba, irin wannan waɗanda aka ƙaryata manzanni ba mustanad sai san rai, ba kai kaɗai aka fara ba. Alladhina min qablihim min al-umami, waɗanda suka gabace ka daga al'ummatai, waɗannan sun ƙaryata ƴan uwanka annabawa. Wa ma balagu mi ishara ma atainahu, kuma waɗannan mushrikan ha'ula'i, waɗannan mutanenka, mutanen Makka da suke ƙaryata aikenka ya Rasulallahi, ba su kai mi ishara ma atainahu, kashi ɗaya ushri, kashi ɗaya bisa goman abin da muka bawa waɗancan ba. Mi ishara, Imamul Mawardi ya ce a'a, mi ishara ana ai ushurul ushri ake nufi. Ke cewa ma balagu mi ishara ma atainahu, waɗanda muka halakar a baya ba su kai ushirin ushirin waɗanda abin da muka ba waɗancan ba, su waɗannan naka ɗin. To waɗancan ɗin da suka yi haka sun sha? Ba su sha ba. To waɗannan ma su kiyaye kansu kenan. Fakazzabu rusuli, suka ƙaryata manzanni na waɗancan. Fa kaifa kana nakir, yaya kaga inkari na akan abin da suka yi, ya kaga akuba ta da ne musu, sun sha waɗancan ɗin? To waɗannan su ma su bi a hankali, ba za su sha ba a hannunka ya Rasulullahi. To.
قل إنما أعظكم بواحدة أن تقوموا لله مثنى وفرادى ثم تتفكروا ما بصاحبكم من جنة إن هو إلا نذير لكم بين يدي عذاب شديد.
Qul, gaya musu ya annabin Allah, ka ce inna ma a'izukum bi wahida, kaɗai dai ku zo, ku zo, ku zo ku ji, ni ina so in wa'azce ku bi wahida, da abu ɗaya tak, ba na biyu. Abu ɗaya tak nake so ku zo ku saurare ni a kansa. An taqumu lillahi, abun shine kafin ku ji me zan faɗa, ku tsaya lillahi. An taqumu, wannan ƙiyamu ne ba na tashi tsaye ba. Ai ku nutsu, ku sa nutsuwa a zuciyarku, ku tsaya tsayi. Dan a ce tsaya in gaya maka, to ko a zaune kake ake magana, ai ba ce aka tashi ka tsaya ba, wai saurara da kyau. To an taqumu, ku saurara da kyau, ku sa nutsuwa, amma qiyamukum yakunu lillahi. Hauka kala biyu ne. Akwai hauka na wanda hankalinsa ya tafi gaba ɗaya, almajnunu man zahaba aqaluhu, to wannan shine ainihin majanuni. To amma akwai wanda ya rasa wasu abubuwa guda huɗu, su shi kuma wannan ba a ce masa mahaukaci kai tsaye gaba ɗaya, amma yana da ba'arin hauka. An gane? Kaga imma man zahaba aqaluhu aw intaha fahamuhu, wanda fahimtarsa take rabi rabi a rufe take, to a rabin hauka zai a cikinta wadda take a rufan zai ba daidai ba. Kaji wannan? Au man la yastati'u an yumayyiza baina sidiki wal kazibi, wannan shi ma majanuni ne ta wani ɓangare, wanda ba iya da ikon ya rabe tsakanin gaskiya da ƙarya. Mahaukaci duk abin da gaya masa sai ya ce haka yake.
An gane? Bai da gaskiya, bai da ƙarya, duka dai ɗaya ce. Kun ji biyu, uku. Sannan man la yastadi an yumayyiza bainal hikimati aw dumaninati wal gabawa, wanda bai da ikon ya tantance tsakanin abun nutsuwa da wanda yake ba na nutsuwa ba. Idan abun nutsuwa ya same shi, ka gan shi a barkace haka, in ba na nutsuwa ba, to kaga bai da maizi a nan. To wannan shi ma majanuni ne. Sai na biyar, man la yastati an yufarriqa bainal amanati wal khiyana. Da ha'inci da amana a wajen mahaukaci duk ɗaya ne. In ka zo ka bashi abu, sai ya ɗauka ya ba wani. In ka aje, ka ce ka aje masa abu, in ya ga dama sai ya ba wani. Kaga ya ha'inci. To da hiyana da ha'inci a wajen mahaukaci duk ba shi da mizani. To wannan shine ainihin mai hauka babba da mai hauka ƙarami. Wannan ke na ɓangaren hankali. Sannan in ɓangaren an sako daga wanda hankali ya tafi gaba ɗaya, ɓangaren abin da ya shafi da aka ce a winta hafa hamu, wanda bai da dogon dogon hange, shi ma ana ce masa ƙaramin majanuni. Iya hangensa iya nan, in ya wuce nan bai da shi. Kaga in an je can din fada matsala zai aike nan. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kuma za mu kalli shi ma, shi da su, mu ji ma'aunin. A lokacin da aka yi sulhul Hudaybiya, aka zo annabi zai shiga umra, sai suka hana shi, suka tare. Za a yaƙi ba a yaƙi ba. Sahabbai sun so a buga a shiga da ƙarfi, annabi ya ce a'a. Aka zauna, sai aka zo yin sulhu. Da aka zo yin sulhu, sai aka ce to ya za a yi sulhu? Sai suka ce mu in dai ana so a yi sulhu ya zama ba yaƙi tsakaninmu da ku, a saman lafiya, sai dai ya zama duk wani wanda ya musulunta, idan ya tafi Madina wajenka, za ka dawo mana da shi yana kafiri, za ka dawo mana da shi hannunmu cikin mutanenmu. Kai kuma mutanenka, duk mutanenmu, duk mutanenka, in ya kafirta in ya zo ba za mu mai da shi ba. Da wani zai ridda a cikin mutanenka, in ya zo Makka ya samu wurin zama. Amma mu in wani ya musulunta ya je Madina, sai ka dawo da shi. Ai sulhu, a sa hannu, mun san ba za ka saba alƙawari ba. Annabi ya ce a sa. Ai ko sahabbai suka taso, musamman ɗaya daga cikin su ya ce ya Rasulullahi, min lima na qabalu dana'a, ya muke karɓar kaskanci? Sai ce kai tsaya, inni rasulullah. Duba abin da kake faɗa, manzon Allah ne fa. A sa hannu. Aka sa hannu. Ashe su za su she ba daɗi. Dogon zance, dogon tunani. Wannan sulhu shine dalilin fatahi na musulunci wallahi. Yanda aka yi hakan da aka yadda shine dalilin fatahin musulunci. Har shine ma Allah ya ce inna fatahna laka fatahan mubina. Sulhun ake nufi. Ba dogon hange ba ne wannan? Su waɗancan sahabban duk ba su hango ba. Dogon hange. To almajanunu manintaha fahamuhu. To ba manzan Allah ba ne wannan. Kaji wannan? Sai mu tafi a wajen wanda ba shi da, wanda bai san gaskiya ba, wanda ba magaskaci ba, ba za a iya kiransa mai gaskiya ba. Mahaukaci ba za a iya kiransa mai gaskiya ba. Ko mai gare ku akwai azaba mai raɗaɗi, ku kiyaye ta, kan ku haɗu da ita. To.
قل ما سألتكم من أجر فهو لكم إن أجري إلا على الله وهو على كل شيء شهيد.
Kul, ka gaya, ka sake gaya musu ya annabin Allah, kokanto suke a cikin wa'azinka, wani abu kake nema a wajensu ne da kake wa'azi don in kai ka ce a kawo, a kawo? A'a, ka ce musu ma sa'altukum, ai ban taɓa tambayar ku akan gargaɗi da nake da isar da saƙona ba, min ajirin, akan wani lada ko ya yake, ko kuɗi, ko wani mulki, ko wani shugabanci, ko wata maslaha tawa a ce dan ita nake wa'azi, ban taɓa wannan ba. Fa huwa lakum, idan da akwai maslaha ta wadda nake nema a wurinku, to komawa take gare ku ita kanta wannan maslaha. Shine mai tsiran ku, shine imanin da za ku yi, shine shiga daɗi da za ku yi in kun bi ni. Inda maslaha ta a cikin kirana shine wannan maslaha kuma akan ku take, koma kuwa wurin ku take yi. In ajriya illa ala Allah, amma fa ba na san lada ba ne. Na ce ba na neman lada a wurinku ne, ba na nema. Amma in ajriya, ni lada na ya fi ƙarfin wani abu da za a bani a duniya, ya fi ƙarfin duniya gaba ɗaya. Illa ala Allah, Allah ne mai iya bani abin da zai bani. In ya bani na gode. Ya ƙara kusanta shi.
Ya ƙara masa daraja, duk yana cikin ladan da Allah zai ba Annabi sallallahu ya bashi, kuma ya bashi kusancin da bai ba wani ba. To wani irin lada kuma za a bashi? To ya ce ni da na karɓi wannan, ku wannan la'ada menene? Duk duniya gaba ɗaya la'ada ce akan ba ma annabi ba. Wallahi idan mutum zai abu dan Allah, idan duk duniya za a ɗauko a bashi, a baka dinare da azurfa da komai, ladan wannan abun, amma kuma can Allah na ga nasa ya aje maka, to kar ka kalli wannan da za a baka, ko la'ada bai kai akan na Allah ba. So sai ce ina jire illa alallah, ai ba ni da neman lada a wurin kowa an ba a wurin Allah ba. Kuma wannan shine abin da ya kamata dukkanin masu kira zuwa ga Allah su hau kansa, halifofin manzan Allah. In za ka yi wa'azi, in za ka yi kira, kada ka kalli abin hannun mutane, kowaye mutumin kuma. Ka tsaya ka faɗi abin da Allah ya faɗa dan Allah. Idan ka ga mai wa'azi an har haɗo ‘yan abubuwa, to sai in dai larura. Wannan larura baya da kuɗin da zai koma daga inda ya wa'azin, ko mota ko mai ko wani abu, amma dai ya sa rai zai wa'azi dan genin dan ya samu wani abu, to ba tafarkin annabawa ba ne ba. Wannan zai cire wa waɗannan mutanen karsashin wa'azin da yake yi. Sai ya samu. Shi yasa ya kira abin ƙazfu ɗin. Shine alƙazfu, shine arramiyu bi quwwatin wa sur'atin ma isabatin. To Ubangiji shi yana jeho gaskiya ga annabawan Allah, ta same su yanda take, su ɗauke ta su ba da ita yanda take. Ya ƙazifu bil haqqi, sai ya ce allamul ghuyub, Ubangiji shine masanin dukkan wani gaibu. Ito tunda ya san gaibu, ya san ina jifan za ta, ya san abin da za ta samu. Kai ko in kai jifa da haske ma ya bale a cikin gaibu, a cikin duhu, kaga baka san ina za ta ba. To allamul ghuyub, Ubangiji shine allamul ghuyub, masanin gaibobi, shi ya san a ina zai samu abu, kuma me zai jefa kuma ya same shi, dan shi masanin gaibu ne.
قل جاء الحق وما يبدئ الباطل وما يعيد.
Kul, ka faɗi ya annabin Allah, ka ce ja alhaƙu, tunda ya ƙazifu bil haƙƙi, to faƙad ƙazafa wa ja alhaƙu. Tunda Allah shine mai jeho gaskiya, to gashi ya jeho min ita, kuma gashi ta zo. To alhaƙu ɗin meye alhaƙu? Zai yiwu Ƙur'ani kenan shine haƙƙu. Zai yiwu a shi annabin alƙur'anin shine haƙƙu, shi ma haƙƙun ne. Ko ku addinin musulunci, ja alhaƙu, musulunci ya zo gashi shine haƙƙu, ba bautar gunki ba. Sai Allah ya ce ma yubdi'ul badilu, yanzu kaifa yuqawimu albadilu hadhihi salasata, yaya barna za ta yi da alqur'ani da addini da annabi Muhammadu? Barna ta ya za ta yi da wannan waɗannan? Kun san waɗannan rumurmutse, kowace ƙarya rumurmutse ta za waɗannan za su. Za ce ma yubdi'ul badilu, me ƙarya za ta farar, ta isa ta farar akan muƙawama da waɗannan abubuwan guda uku? Duk ƙarya sai ta rushe. A ce ga annabi, ga alƙur'ani, ga addini, ahkam, sai sun rugunguza ƙarya ce ta ma yubdi'ul batil wa ma yu'idu, mai za ta farar balle ta mayar?
قل إن ضللت فإنما أضل على نفسي وإن اهتديت فبما يوحي إلي ربي إنه سميع قريب.
Kul, sake gaya musu dai ya annabin Allah, ka ce in dalaltu, a ƙaddara miltu an siraɗil mustaqimi. Wannan shi ake cewa at-tanazzul, shi ake cewa ka sauka kana musu da mutum, to sai ka sauka akan abin da yake nufi din. A ƙaddara, kamar annabi ya ce a ƙaddara da kuke ganin cewa, don da suna cewa annabi wai shine batacce, saboda me? Saboda ya zo ya tarar da addini na iyaye da kakanni ya ratse masa. Makusanci ne ga mai neman sa, sai dai kai mai neman baka neme shi ba. In ka neme shi ba wai za ka samu ba, ka same shi. Haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa. Wasu jud waqtari, kai sujada ka kusanci wa Allah.
Saboda haka bawa da ya ga baya kusa, in baya kusa da Allah, to bawan ne bai nemi ya tafi kusan ba. Amma in dai ka tafi nema zama tare da Allah, kusanci tare da Allah, kana son Allah, to yana son ka, kuma ka samu kusancin. Ba za ka samu ba. Akwai fa abin da za ka samu, akwai abin da ka samu. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shi ya kwatanta mana irin neman bawa da Allah da irin neman Allah da bawa. Shi bawa idan yana neman Allah tsawon kamu ɗaya haka, ka tafi yin wani aikin alheri da Allah, kai nake so in samu kusanci da kai, to shi kuma Allah zai ce, kana son kusanci da ni? To shi kuma zai taho irin kusanci da zai kusance ka gaba ɗaya. Kaji yadda abin yake. To ka ƙara ka gani, shi ma ya ƙara, ka ƙara har ya zama kusan ta zama kusa dab, ka zama na Allah dab. To ashe kaga kenan duk mai cewa muna so mu zama na Allah, wallahi baka ɗau hanyar zama na Allah ba ne. Kuma wallazina jahadu fina da Allah ya ce lanahdiyannahum subulana, wallahi duk waɗanda suke neman su yi jihadi, su ƙoƙari suke yi su taho wurinmu, wallahi sai mu nuna musu yadda za su zo wurin namu. To yanzu kaga bayan ai kaga sai mu ce sakacin mu ne. Yanzu haka dukkan muna haka da masu abar duk mun zama waliyai, da a ce duk mun tafi kan irin wannan abu, da sai tashi kawai. Ai mana tashi ba na fuffuke ba kai malam. Wato walittaka ta Allah da ake magana tashi, wato shi tashin wannan wani abu ne ma kamar ramzi ne na yanda su zukata suke tashi zuwa ga Allah din. Tashin zukata zuwa ga Allah ya fi tashin fuffuke wallahi. Tashin zuciya ta shiga cikin wani irin karantawa ake rubutawa kamar ba abin da ba su saba gani ba ne ba, to za su zo su saba, za su ga abin da ba su saba ganin ba. Shine me? Su ne sai lokacin mutuwarsu. Lokacin mutuwarsu za a firgita su, za su ga hakika yadda take, kuma falafauta, kuma a wannan lokacin ba gudu, ba ja da baya, ba tserewa, ba dawowa a ce to yanzu an bari za a bi, babu. Allah ce wa ukhizu, an fauto su, za a danko su min makanin qaribin, daga wuri wanda yake makusanci, daga kaburburansu za a cafko su, ko kuma daga inda suke a tsaye a mawqifil qiyamati, daga an cafke su sai dulmiya su cikin wuta. Makanin qaribin, wuri ne kusa, a kusa suke, da an kama su sai dulmiya su a wuta kawai. Ko kuma makanin qaribin, a inda duk kabarin su take ai a kusa yake a wajen Allah, ko a ina kake kawai da an haka ɗauko mala'ika zai kawai. Allah kiyashe mu.
وقالوا آمنا به وأنى لهم التناوش من مكان بعيد.
Wa qalu amanna bihi, lokacin da suka firgita, lokacin da suka ga firgici, suka ga haƙiƙa ta bayyana, ga alƙiyama ta tashi, ga wuta, ga Annabi Muhammadun da suke imani da ranar lahira, ka ganta wutar, ka ganta aljannar, ka ganta mala'ikun, ka taɓa ganin su? To ka yadda da akwai su, kuma haƙiƙa haka abin yake. Wannan shi ake kira imani. To ran da aka je sai ka ga a ga Allah, ga aljannar, ga wutar. Sai ka ce, "Eh, to wannan shine abin da dama muka yi bana." Shi yasa ma Allah in ya tashi faɗa a cikin 'yan aljanna sai ya ce muku wannan shine abin da dama can kuka imani da shi. To haka, to su ma 'yan wutan hakan take. To wai amma su sai da aka je wajen wutar sannan suka ganta, suka ga azabar, suka ji rugugin, suka ce amanna bihi. To kaga ai kaga wannan imanin kamar imanin da yaran nan ne, sun ji duka ne, sun ga abin a fili, irin imanin Fir'auna kenan. Hatta idza adrakahu al-gharq qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Isra'ila wa ana min al-muslimin. Annabi Fir'auna ya gama cewa shine Allah, ya gama cewa wane ne ubangiji ko in ba ni ba, ya dinga gama wani cika bakin. Hatta idza adrakahu al-gharq, sai lokacin da ruwa ya taho ya taho Ya ga ambaliyar ruwa, ya toroko, ba mafita. Ƙala, sai ya ce amantu, na yi imani. Kad asai.
وحيل بينهم وبين ما يشتهون كما فعل بأشياعهم من قبل إنهم كانوا في شك مريب.
Subhanallah. To dan dai kawai ba a jin tausayin kafiri lokacin da Allah ya danke shi, ba a ji, ba a so kuma a ji, saboda shi bai je wa kansa tausayin ba, kuma an gaya masa ya ce ƙarya ake. To aka ga gara ya ga gaskiya. Amma ba don haka ba, wannan ayar da ta zo da tausayi. Amma ba a ji. Allah sai ya ce hila bainahum wa baina ma yashtahuna, cewa da suke marmarin ko a ƙyale su ko a dawo da lokacin baya a karɓi imanin su. Allah ce hila, sai aka tsare bainahum wa baina ma yashtahuna, tsakaninsu da abin da suke marmari. Me shi? Shine imani. Sun ga sakamakon masu imani, sun ga yadda masu imani suke a wurin Allah, suna neman wai ko za a dan san musu. Allah ce sai muka tsare, muka sa katanga. Kama fu'ila bi ashiya'ihim min qabl, kamar yadda muka aikata ga ashiya'ihim, ai amsalihim, ire-irensu a baya, kamar Fir'aunan nan da ya zo mutuwa, ai mun tsare tsakaninsa da imani, ya ma faɗi ya yi imanin, muka ce lokaci ya yi wuce. Haka nan mutanen Annabi Nuhu, lokacin da ruwa ya taho yana toro ko ɗin nan, ai sun ga halaka za su yi, sama ruwa, ƙasa ruwa, su ma sun nufi su imanin, amma hila bainan, su ma an tsare imaninsu, ba a karɓa ba. Haka nan mutanen al'ummatai daban-daban waɗanda suka ga halaka, wanda suka ga ruwa kamar girgijiya zai musu, za a yi musu ruwa, ashe ruwan azaba ne. Duk waɗannan gaba ɗaya Allah ya ce yanda muka tsare tsakaninsu da imani, haka hila bainahum wa baina ma yashtahuna, haka muka tsare waɗannan tsakaninsu da imani. Na farko dai ba za mu mai da su duniya ba, a duniya ake imani, sun gama zaman duniya. Sannan kuma a nan ba a imani, mun tsare tsakaninsu, ba za su yi imani ba. Me ya rage musu? Shiga cikin abin da suka karyata kawai, azaba, sai haɗuwa da ita. To wannan shine ƙarshen sura, Suratu Saba. Ina ganin innahum kanu, me yasa aka tsare tsakaninsu da shiga rahamar Allah da tsakaninsu da imani? Innahum, domin dama sun kasance su kanu fi shakkin, suna cikin shakka, muribin, mai jefa su cikin tsananin kokanto a duniya. A duniya duka abin da suka ganin nan a shakka suke, suna zaton ba zai faru ba, kuma ma suna tsananin ganin cewa shakkan ma mai tsanani, cewa ba ma yadda za a iya faru, kiyama ba za ta tashi ba, ba wuta, ba aljanna, ba sakamako. Shi yasa suka gafala, suka yi abin da suke so. To wannan shi yasa mu kuma yanzu muka tsare tsakaninsu da imani. Kamar illa ce ta dalilin da yasa aka tsare tsakaninsu da su yi imani a ranar lahira, saboda a duniya innahum kanu fi shakkin muri. To wannan shi ne. To wannan sura lallai ta zo da abubuwa da yawa. Ina ganin maimakon mu shiga wata sura tun da sauran lokaci, ko mu duba mai surar ta zo mana da shi kaɗan. Aƙalla za mu iya hangen abubuwa guda bakwai ko takwas wanda ya kamata mu ɗauki izina a cikinsu. Na farko dai, surar ta zo mana da inkarul ba'as, yanda waɗansu suke inkarin ba za a tashi alkiyama ba, ba za su je fagen ba. To Allah ya ɗauko mana hoton ga inkari suna yi a duniya, kuma ya ɗauko mana gashi sun zo lahirar. Yanzu abin da muka kare da shi kenan. Allah ya sa su ma su samu wannan ni'imar, ba ka nema abin da zai kore su ba. Wannan kenan. Sannan a cikin surar mun ji istihza'i da aka yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Lallai an ci fuska ta annabi, sun gaggaya masa magana da ba haka take ba, wanda Allah ya saukar da ayoyi yanda ya kakkare shi. To wannan shi ma abin lura a ciki shine duk waɗanda suka yi izgilin nan, Za su bayyana a gaban su ga waye manzan Allah. To kai baka ci fuska ta annabi ba, baka yi izgili gare shi ba, amma ka yi abin da ya kamata za ka zama kana kusa da shi in an tashi, ko ka tsaya baya baya da baki ne kake cewa mu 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 mu. Ka tsaya ka nemi kusanci. Ran da za a tashi ba a rannan ne ba mutsu mutsu za a irin tana maka mutsu mutsu sai ka wuce mutane. A can mutsu mutsun ana yin sa, amma da daraja da matsayi ake yi. Iya inda matsayinka yake ba za ka iya motsawa ba wallahi. Cak ka tsaya kenan, kuma kana kallo a zo a wuce. A nan ake gudun, ashe a nan ake tsira. Wannan kenan. Sannan mun ji surar ta ba mu labarin Sabi'awa ko mutanen Saba, waɗanda Allah ya musu ta goma shi na ni'ima a duniya da ta lahira ma duka, amma suka butulce wa Allah. Gagarinsu mai ni'ima, komai suna da shi, gashi Allah su mai gafara. Me ya rage musu? Su tsaya su yi godiya ga Allah, su ci wannan ni'imar suna masu godewa Allah. Me ya faru? Fa'aradu. Allah ya ce mana fa'aradu, sai suka bijira suka ki. To Allah ya basu bai basu ba. To Allah da ya haka kai zai ƙyale ka, kai ya baka ni'ima kai masa butulci? Kana zaton yanda yawan mutanen Saba'i ba zai ma irin su ba? Kai da irin naka daban-daban ne, kowa da irin nasa daban-daban ne. Duk wanda ya butulce wa Allah, wallahi sai Allah ya nuna masa shi butulin ne. Wannan ya kamata mu ɗau haske a nan. Kuma baka san ta inda za a nuna ma butulin naka ba, shine matsalar. To da haka lalle bayi, duk wanda Allah ya yi wa ni'ima ya yi ƙoƙarin neman ta yadda zai yi wa wannan ni'imar sanke, ya gode wa Allah da ita. Sannan mun ji maganar musu da zai kaure tsakanin waɗanda suka ɓata da waɗanda suka ɓadda su a gaban Allah. Kuma wannan su ce ko kuka ɓatar da mu, wannan suka ce a ko kuka gara kuka ɓata. To kaga wannan ya ba mu samfur na cewa kada mutum ya zama cewa ya sallama ragamarsa ga wani shugabansa wanda ya san kan ɓata yake, ya ci gaba da jansa yana ganin wai ai kamar jansa aka yi. Ba ruwan Allah da jansa aka yi. Me yasa ka tafi da aka ja ka? In daidai ake tafiye da kai, bi wata bi sabila man anaba ilai. Wannan ma umarni Allah ya maka. Duk wanda ka gan shi mutumin Allah ne, to hanyar da ya bi ɗaukar ta ka bi ta, saboda inda za shi wajena ne, to kai ma za ka ƙara su. Amma wanda ka san ɓata ne, ba wata alaƙa da za ta sa ka bi shi, ko dan ko dan ko dan ko dan ko dan me ma. Saboda haka ashe kenan a cikin tafiya zuwa ga Allah ba jagoran ake kallo ba, inda za a ake kallo. Shi jagoran ka ina ya fuskanta, ina ka ga za shi, to sai ka raka shi, saboda inda za shi dama nan ka nufa. Amma in ya ɗau wata hanya sai ka kauce, sai waiwayo ya gaba ka. Wannan shine daidai. Sannan abu na ƙarshe shine maganar